Ku yi ma rikici da shi, in ka ce, "Kai, ka daina buga wayan nan, ka daina buga game a wayan nan, ka tsaya mana ko wani tasbihi ka dinga yi," sai ga kun samu rikici da shi. So akwai gaming addiction. Haka kuma mutane da yawa suna ganin cewa internet addiction shi ma ya kamata a shigo da shi yadda aka shigo da sauran. Kuma wani matsalan da yake faruwa a internet shine cyber bullying. Idan matashi in bai ci sa'a ba, yana da abokanaye, sai abokanaye su ganging up, yana posting hotonsa, kawai sai ka ga kowa ya dawo yana ta making comment na comment ɗin da bai kamata ba a kansa. A ce, "A ai hulansa bai yi kaza ba, a ai shi wannan yadda ya yi hoton ma bai yi kaza ba." Muna kiransa cyber bullying. To matsalan shine da shi wanda aka, kaman Turai da ya yawan ganin wannan matsalan. Matsalan shine da shi wanda aka bullying ɗinsa da shi wanda yake bullying ɗin, dukansu suna da matsala. Don a Turai an lura cewa yawancin suicide ɗin da yake faruwa, kamar su in shi wanda aka bullying ɗinsa in ya kashe kansa, to kai ma in baka yi hankali ba, wanda kai bullying ɗinsa, kai ma hala kana nan tafi. Don haka ake gani. Don ƙarshen ta za a yi ta cewa wane ne kaza, ya yi masa kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shikenan kai ma hankalinka ya tashi, da kankan sai ga cewa rayuwanka ma ba amfani, ka yi sanadiyar mutuwan wani. Shikenan sai ga so wannan abu ya kamata mu lura shi. Kuma rayuwar nan ba kullum, ba wai ba za ka ci rayuwa kullum daɗi ake ji ba. Shine wani matsalan da ake samu da internet, because kamar da first speaker ya magana, akwai wani irin false reality da ake samu. Kana kallon Zee World, akwai wani muhawarar da muka yi da 'yan makarantar da muke cewa, to yanzu idan mutum ya zo na ya kalli Zee World wata ɗaya, kullum yana kallon episode ɗin awa 6, anya kuwa lafiyarsa kalau kuwa? Mun yi muhawara sosai da 'yan makaranta. Muna ganin mu gaskiya tunaninsa ba zai zamanto daidai ba, saboda zai zamanto wala Allah ya koyi yanayi na hargowa tsakaninsa da wanda suke zama tare, in namiji ne tsakaninsa da matansa, ko kuma in ta mace, because yawanci abin da ke faruwa kenan. Sai kuma yanayin bayan da za ka yi ɗin Zee World, for example, a ce baka ga wani ya yi kuka ba. Akwai masu kallo nan sun sani. Bayan da za ka yi kalla baka ga wani ya yi kuka ba, an shi wani yanayin kunci, ana kuka, ana ƙoƙarin a ɗauki rai ko wani abu. So duk wannan ba irin culture mu ba ne, ko su a India ba irin culture a sayar ma mutane su kalla, a duba da kyau. So yanayin da za a kiyaye matsalar kunci shine mutum ya zamanto yana cin abinci da kyau. Kuma an ce mutum ya ci abinci ba wai abinci mai tsada ba ne, a'a, shi za a koma kai. A'a, wala Allah yake kayan abinci irin kamar su wani an ce masa ya ci tuwon datsa, sai ga yana ta hankali. Amma in kai yanzu matsalan ka ya kai ga cewa ci tuwon datsa, ko kuma ka yi wata 2 tuwon datsa saboda ka samu lafiya. So abinci mai kyau ba yana nufin cewa lalle lalle sai abinci mai tsada ba ne, a'a, kaza waye, a'a, ba shi ba ne. Abinci zamanto bala akwai ganye a ciki, akwai fiber a ciki, wanda datsa shi zai baka fiber da kake buƙata, ba sai ka je ka samo wasu abubuwa su normal masara, su dawa, geron da aka bar su suna buƙata. Sai kuma ‘ya'yan itace, kada kafin manta, da ganyayyaki, wanda mata a cikin gidanta ma ko namiji a cikin gidansa zai iya yi, maganan da first speaker ya yi. Sai exercise, an lura cewa duk mutumin da ke motsa jikinsa, to abin kunci ba yawan kama shi, ko yana da kunci, zuciyarsa zai, abin, farin ciki zai ɗan ƙaru a cikin zuciyarsa. So yawancin mutane da suke zuwa da kunci mukan sa su dinga yin exercise. Kuma ba an ce mutum ya exercise shikenan sai ya kama hanya ya fara guje-guje a hanya ba, a'a. Minimum ɗin exercise a cikin falon ka za ka iya, ko a cikin gidanki, barandan gidanki ya ishe ki. Balle yanzu yanda ake sace-sacen mutane, baka san me kake da shi ba, wani yana kallo ka fita, wani ya kama ka ya ɗauke ka. A cikin gidanka ya ishe ka, tafiya mai hanzari ne, in za ka iya ka ɗan yi fofoti kaɗan. Sai kuma avoid drug use, maganan shaye-shaye suna nan da yawa, tun daga su magungunan bacci da in ka je asibiti wani lokaci baka ci sa'a ba a baka, daga nan ya kama ka, Zuwa su tramadol, su codeine, wanda maza da mata suna amfani da shi a waɗansu lokacin. Sai kuma maintaining healthy sleep pattern. Ya kamata ya zamanto cewa duk yadda za a yi, ya zamanto ga lokacin da za ka fara bacci, ga kuma lokacin da za ka tashi. Shi ma wannan yakan kare mutum daga samun matsalar ƙwaƙwalwa. Treatment, sai na ɗauko maganan yaya mutum zai taimaki kansa, self help muke kiransa. Because in ka tsaya ka duba yanayin yanda kiwon lafiya yake, idan da duk wani wanda yake da yanayin kunci zai kama ya je asibiti, to su kaɗai kawai za su cika cikin asibiti, ba wani wanda zai samu shiga. To amma akwai self help. Daga farko shine duk mutum zai iya ya samu matsala, amma kuma daga gida za a magance shi. Now, ya za a magance shi daga gida? Find out what's happening. Kai zama to ka tambayi shi matashin ko kuma ko da babba ne, menene yake faruwa ne? Tambaya kuma na fahimta. Ka zauna da shi kuma ka nuna cewa lallai kana da niyyar ka fahimci menene yake damunsa. Sai kuma ka zama to kana yawan samun lokaci da duk wani matashi da yake tare da kai ko kuma yake zama ƙarƙashin ka, saboda shi ma wannan yakan taimaka. Sai kuma ka encourage ɗinsa ya zama to yana da positive habits. Wa'innan habits da muka faɗa na farkon nan, ganin cewa ya ci abinci da kyau, yana da abokanaye na gari, yana da wa'innan abubuwan duka, ka encourage ɗinsa ya dinga yi. So sannan kuma dinga barin su suna samun dama, a dinga barin matashi yana samun dama ya ɗan faɗi zuciyarsa, sai a ɗan mata garambawul. Don wani lokaci in an bi na zuciyar ne kaɗai za a samu matsala. To shi yasa ake buƙatar guidance. Yanzu in ka duba ka ga kamar filafilan da ake sakawa a tashoshi, za ga wannan an ce PG-13, wato da shekara 13 ya kamata in zai kalli wannan fim ɗin ko menene, ya zama to akwai mutumin da ya fi shi fahimta ko kuma ya fi shi shekaru a gefensa, saboda wani abun sai ya ba shi bayani cewa kaza ne, ba haka ba ne, fiction ne kawai. Shi yasa muke magana cewa yawancin abubuwan da mutane suke kallo, in ba ka yi hankali ba, za ka ɗauka kamar asalin a rayuwa haka ne, ba haka ba ne. Yanzu zan iya zama kamar yadda first speaker ya zauna, in ɗan posing, in ɗauki hoto, shikenan sai in posting a Facebook, sai in ce ai yanzu na zamanto na arriving, because haka mutane suke. Sai ka ce ka arriving, shikenan wanda kuma ya ga hoton sai ya fara tunanin cewa kamar gaba ɗaya rayuwarsa yau tun daga safiya har yamma a wannan yanayin yake. Ko ba haka ba ne? Da safe halawa da ya hau mashin wani ya ɓata masa rai. Da ya zo ma sai da suka sha wahala kafin ya samu canji. Hakan to rayuwa ba yanayin yadda mutane suke a social media ba ne ko a internet. Babban matsalar internet ɗin kenan. Ba zai baka dama ka yanayin yadda mu'amalar yau da kullum yake ba. Sai kuma protect trust around. In akwai yanayi wanda ana hargowa a gida, kamar baba da mama suna yawan rikici, to kaga ya kamata a son samu a settling wannan, saboda shi ne zai taimaka ya protecting yara ko kuma matasa daga yanayi na hargowa. Haka kuma idan akwai yanayi a unguwa, idan magidanta suka lura cewa a unguwa akwai matsala, ana yawan samun rikice-rikice, to ya kamata a zauna a ga yaya za a yi a kare matasa masu tasowa daga wani matsala wanda wa'innan yanayi zai iya sanadiyya. To a asibiti mu kuma abin da muke idan an kawo mutum mai ƙunci shine sai mu zauna da shi, mu yi masa tambayoyi, mu kuma fahimci yanayin ƙuncinsa. Don yanayin ƙuncin akwai mild, moderate, severe, bisa ga yadda muka classify. To sai mu decide cewa ko a masa psychotherapy ne, wato treatment ne na magana kawai. A zauna a yi ta baka shawarwari, a haɗa ka da psychologist ya tsaya ya duba tunaninka da kuma ma fahimtanka na rayuwa, sai masa ɗan garambawul haka da kuma assignment. To daga baya kuma waɗansu mukan tunanin ko kai gara a haɗa su, gara a saka musu magani, sai mu saka magani. Wani lokaci kuma duka biyu muke haɗawa. To matsalan dai babban abun shine da ya zamanto cewa ka samu depression, gara ya zamanto babu shi gaba ɗaya. So shawarwarin da aka faɗa na farkon nan, yanayin da za a kiyaye, da yadda za a ɗauki rayuwa babu wani zafi da yawa, shine babban abun. Idan kuma kana da wani naka wanda yake da depression, kaga za ka iya taimakon sa, to lallai ya kamata ka yi ƙoƙari ka taimake shi ya samu ganin likita. Idan kuma ma, haka kuma idan akwai matashi wanda ka san maybe hala ko maraya ne, babansa ya samu matsalan ƙunci, to ya kamata ka kula da shi da kyau, ka tabbatar da cewa bai shiga yanayin da zai zama to ya samu matsalan kunci.